من الفزع والهول القيامة، والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna haɗa godiya ga makaɗaici mahalicci Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙo Allah Ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka, shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwan mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala marubuci wannan littafi Allah ya masa kube da rahama da shi duka magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul A'raf. Mun aje cikin wannan sura mai albarka aya ta 12. A yau muna 18 ga watan Rajab 1447, wanda ya daidai da 8 ga watan 1 2026, zama na 173 a wannan sura, zama na biyu. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 13. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ba mu labarin kisar da ta faru da Annabi Adamu alaihi salam da kuma la'anatullahi alaihi matawatar rashi ne shiɗan sanda yawa Allah iba'i yaƙin kangara da girman kai, yayin da Allah ya ba da umarni da shi da mala'iku su yi sujada girmamawa ga Annabi Adamu alaihi salam ubanmu. Ya ce bayi, an tambayi hujja, ya ce shi ne mafifici ga Annabi Adamu. Allah yana bashi, ya kauce ma umarnin Allah da Allah ya bashi, sai Allah yake bashi sake umarni na ƙasƙanci da tozarta, kuma wanda zai biya ta har iyaka. Allah ya kare mu. Qala, Allah Ta'ala ce: ihbit minha, shaidan bar aljanna. Wasu malamai suka ce ba waccan aljanna ta ba, wadda aljanna ta saman sammai, aljanna ta wadda Allah ya tattabari ya yi don aje su wannan wani lokaci. Ila ayi halin dai suna cikin wata ni'ima wadda Allah ya tanada, kuma Allah ya ce su bar ta wannan. Ya ce fa ma yakunu laka an takabbara, bai dacewa ka zauna cikin ni'ima ta kana girman kai. An yi ka, an ci da kai, an sha da kai, an baka komai na arziki, kuma an baka lahiya. Yanzu kawai umarni daga mai kaya ya ce kai, ka ce ba kai. Bai yiwa kai ka girman ka ciki. Fakhruj, fita, innaka min as-sagirin, kana cikin kaskantattun duniya har lahira kuma. Wannan yana gwadawa dukkan bawan da ya ƙi umarnin Allah, ƙasƙanci na faruwa gare. In Allah ya sa ka aiki, je ka yi, kar ka ga girman aikin nan. Allah ka sa mu dace. Qala ta'ala lahu, Allah yake ce ma shaidan: fahbit minha, bar aljanna, min aljanna, fama yakunu laka an tatakabbara fiha, bai dace kai girman kai ba, bai ma yiwa a barka kana girman kai, li annaha dar tayyibin, dan gidan masu tsalki na, ɗahirin, tsarkakun mutane. Fala taliqu bi akhbathil khalqi la, bai dacewa a bar wannan wuri ga mafi ƙazanta halittun Allah, wa asharrahum, mafi sharrinsu. Fakhruj innaka min as-sagirin, ka bar aljanna, kana cikin kaskantacci. Ai ha'inina zalilin, kana walaƙantattu tozartattu. Jaza'an ala kibrihi, ya wannan an yi mai kaskanci da ya bi shi don girman kan da ya yi, wa ujubihi, da jin kansa, bi ihanatin wa zul, aka bi shi da sakayya da walakanta tozarta. Allah ya kare mu. Qala.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
قال إنك من المنظرين.
Maradin shaidan ya ga ya ɓaro ta shi tuba mu Allah da baya da rabo, ba wai magana tuba ba, sai tunda an yi na haɗa tarko na halaka, yanzu a bani dama ina nan har ran tashin kiyama, ba mutuwa in barna da zani ni ku. Kaga rashin rabo na yana cikin abin da wasu yanzu wannan ana ina saban Allah ana gaya mai tuba, sai ya dawo yana cewa wai yaushe taho, ai kurcata gare su, bai ga wani bai ko kashe shekarunsa bai bar duniya, wai mi an ka yi, ai a bar su dan shakata, ai akwai lokaci sai nan gaba. Kaga kana koyi da wani shi dan Allah ya kare mu. Qala sai ce inzirni, ai mun daku Allah ila yawmil yub'athun, har ranar tashin kiyama. Qala Allah ce innaka minal munzirin, an baka an jinkirta ma. Jinkirta ma din ba shine ba a kama ka ba. Duk tsawon ran da za a baka kai yadda kaka so, in dai ana kai ƙarshe ne ba da wannan rana. Don haka baka dama a kare rayuwar duniya har ta ƙare, wannan ba shi ne ka tsira ba, akwai ran da duniya za ta ƙare kana ga hannu. Qala anzirni, ka dakanta min a jinkirta min ila yawmil yub'athun. Falamma alana aduwwullahi, sanda makiyin Allah ya bayyana bi adawatillahi, adawatullahi ƙiyayya shi da Allah, wa adawatu Adam wa zuriyatahu, da ƙiyayya da annabi Adam da zuriya ta yi. Sa'ala Allah, sai tambaya ya roki Allah nazaratun jinkita wa imhalin da ya mai saurare ila yawmil ba'th, har ranar tashin kiyama, liyatamakkana min igwa, idan ya samu damar halakawa ma ya qadiru alaihi min bani Adam, wanda yake samun damar halakawa na zuriyar bani Adam. Falamma kana hikmatullahi ta'ala muqtadiyatun, da yazo hikimar Allah ta hukunta li ibtila'il ibad, don a jarrabi bayi da wannan halitta, wa ikhtibaruhum, kuma a jarraba su a ga wa anna Allah wa anna ƙwarai, li tabayyana sadiqi min al-kadhibi, dan mai gaskiya ya bayyana cikin makaryata. Da yanzu in babu wani jarrabawa ta shaidan, kowa na Allah ne. In mun ta lahira aljanna kowa shiga ɗaya za shi. In an ka ce ba ka shiga aljanna sai ka ce mi dan mi an sawa na sai saura kai. Amma yanzu ayyuka da gwargwadon ɗa'a ka gwargwadon aljannarka, gwargwadon saɓonka gwargwadon wutarka, yawan ɗa'a ka ga Allah yawan girman aljannarka, yawan saɓon Allahnka yawan girman zunubanka. Allah ya ba mu ikon yin ɗa'a. Wa man yudi'uhu, duk wanda ya mai ɗa'a, wa yadi'u aduwahu, yayi ɗa'a ga maƙiyan Allah, ajabahu lima sa'ala, sai aka karɓa mai ga abin da ya roƙa. A gano wane ne zai wa Allah da'a, wa kawai maƙiyan Allah da'a. Don haka sai Allah ya ce to an baka dama, innaka minal munzirin, an ji ka ta ma je ka duniyar kai ta da kaso. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
La'anatullahi alaihi, shaidan da ya ga wannan bala'i ya kama shi, sai yake shela yana faɗawa tun da aka bashi wannan dama to halaka ku ta ci musuliyar ɗan adam, zai zauna kowace hanya sai ya ga ya dace bayan Allah gawa Allah da'a, ba zama ba hutu ba dare ba rana ba aka ba waje, dukkan hanyar da aka wa Allah da'a ita zai zaunawa ya hana bayan Allah wa Allah da'a. Falamma qala fa bima agawaita ne ce Allah da wannan halakawar da kai min na taɓe ba ni ba rahamarka, la aqadanna lahum, ni ko zan zana musu sarakaka mustaqim, hanya kamar daidaiciya, in tare su ba su binta. Thumma la'atiyannahum, zan zo musu min bayni aidihim, ta gaban su, in hana su wa Allah da'a, in sa musu shagala da kasala da jinkiri da gwada musu akwai lokaci kai zaman ka ɗai don Allah bar hannan gaba. Wa min khalfihim, ta bayan su ma zan biyo, In ingiza su dukkan barna in ce ta yi mi aka yi. Wa min an aymanihim, haka zan biyo ta daman su in hana su wa maka da'a, wa an shima'ilihim, haka ta hagun su. Wala tajid aktharahum shakirin, ba ka samun mafi yawan su sa godiya Allah, mafi yawa sun butulce ma Allah. Ga mun nan komai Allah ya mana arziki, amma yi mu Allah da'a ya kasu kada. Yanzu inda taron gumbe na an ka tara kowa zigidi da zo wurin ga bai ɗauka mutane. Amma kullum kalla mun shekara 10 muna karatun ga in ka taho da horutta kana karge mu. Allah ka sauƙa mana, saboda ba wargi na aka yi ba. Amma inda aikin shaidan na aka yi duk sai ya karkaɗo mana kowa, da na cikin gida da na waje da izowa bisa hanya. Wani ma in ya zo daga hanya sai ya tsaya ɗan ce wallahi abin ga ya bari miyan aka yi wai. Amma yanzu ko biyu aka yi ba ka tsaya, ka tsaya, saboda shaidan ce ai gaba, ai gaba, ba ka da rabo ga rahama Allah. Allah ka shirya da mu. To mu dai wagga hanya da Allah ya aje mu, Allah ya bar mana. Komi Allah zai ma mana ni'ima shi ƙara mana na, amma ka bar mu da wagga. Allah ka sauƙa mana. Qala Iblisu, shedan ya ce lamma abasa, lokacin da ya ɗaiba ɗammani waye isa min rahmatullah, ya yanke ɗammani ga rahama Allah, ya ce fa bima agawaita da wannan halakarwar da kai yi min la'aqudanna lahum, ni ko zan zaunawa lil khalqi ga halittunka, siratakal mustaqim, ban barin kowa ya ba haka ba ce la'alzimanna sirat, zan dawama in lizimci hanyar ka, wala as'a zan yi aiki gayatul juhud, iyaka ƙoƙari na, ala saddin nasi, in kange mutane anhu daga hanyar Allah, wa adamu sulukuhum iyahu, in hana su, wa adamu sulukuhum iyahum, in hana shiga wannan hanya ta hanyar ka, in hana kowa bai ta, duk wanda na ga ya bi ta ce bar nan. In ka ta yi wurin Allah da'a sai a samu kasala gobe. Amma wani shedan fa yau fa wallahi an kawo sabbin yan dambe, kai ji kuɗi ma aka wasa wurin dambe, amma har tun kuɗa har 10,000 10,000 an ce 5,000 5,000 2,000 aka biya a shiga. Ka saɓi Allah da kuɗinka, ka hau ka bi saɓon Allah, ka je ka ga saɓon Allah, ka ga ana tsahi gabanka, ka hito ana kuwa kana ama ana ba daka wani kamar ana bugu.
Ko jiya na kallon Facebook ne ga an gwado wani ko wani bature na ya ba da miliyan 1 ga dambe, mai bana su ya faɗi ya ce ga miliyan 1 kuma ya ga su.
Ga su ga hannu.
Ga hannu, ya ce mai Allah ya saka mai da alheri.
A Allah, Allah bai saka da alheri.
Wallahi haka ya ce, wallahi haka.
Allah to ya dai faɗa, Allah bai saka dan ba wurin Allah ne an ka ba su ba. Shedan dai ya biya. Allah ka shirya da mu.
Miliyan 1 dambe.
Thumma la'atiyannahum, zan zo musu min bayni aydihim, ta gaban su, wa min khalfihim, ta bayan su, wa an aymanihim, da ta hagun su, daman su, wa an shima'ilihim, da hagun su, min jami'i jihatin, ta kowace huska, wa jawanibi, da bangaruka, wa min kulli tariqin, kowace hanya, ya tamakkanu fihi, wanda yake da iko akan ta, min idrakil ba'd al maqsudihi fihim, na sai ya ga ya cimma manufa ta a kansu. Meye manufar shaidan? Hana biyar Allah. Meye manufar shaidan? Mu yi tarayya da shi a cikin jahannama. Walamma alimal khabith, da la'ananne ya gano annahum du'afa, mutane masu rauni na, kada tagallabal gafalatun ala kathirin minhum, rabkana tana ɗiba mafi yawan mu, ba mu ba Allah da mun rabkana. Wa kana jaziman yabzulu juhudahu, don haka ya zan tilas zai ba da dukkan ƙoƙarinsa ala agewa zai ɓadda da muwa. Zanna wa qasadan zannahu, wannan shine zato da kuma yana son sai ga zaton shi yami yayi gaskiya, abin da yake nufi ya cika. Qala ta'ala, Allah ce wala tajidu aktharahum shakirin, Allah ni abban bari mafi su zama godiya gare ka. Fa innal qiyam bishukuri, don ko tsayuwa da godiya Allah, min suluki siratal mustaqim, ita ce shiga hanyar Allah wanda ce ya wa huwa shiko yuridu hina ne sadduhum, kange mutane anhu daga wannan hanya ta Allah, wa adami qiyamihim bihi, da rashin tsayuwarsu ga hanyar Allah. Allah ta'ala, Allah yake cewa inna ma yad'u hizbahu, abin sani ho shedan na kiran runduna tina. Min yasa yake kiran mutane zuwa ga banna? Li yakunu min ashabis sa'ir, don su zamo abokan zama ne, abokan zaman sa'ira. Wa inna ma nabbahana Allah, Allah ya faɗakar da muna in ji mallan, ala ma qala, bisa ga faɗar shaidan, wa azama ala fi'ilihi, da kuma ya yanke ga wannan manufa ta sai aikata ta.
An ka gaya mana ga manufar shaiɗan kuma ga ƙuduri ne. Lina'khuza hidrana, don mu riƙi dako mu, kowa ya tashi tsaye shiga taitayi ne. Kar ka yarda ka wa shaiɗan da'a ka tanye zama a jahannama. Allah ya kare mu. Wa nasta'idda li aduwwina, mu yi tanadi ga wannan maƙiyi namu. Wa nataharaza minhum bi ilmina bi tariqi allati ya'ti minha. Kuma mu yi ƙoƙari mu kare kan mutum da an sanar da mu ga hanyar da zai zo mana. Dukkan hanyar alkhairi bai barin ma'aikata. Wa madakhilihi, kuma an shiga mu haɗa mana mashigatai, allati yanfuzu minha, wanda yake samun dama iko akan mu. Falahu ta'ala alaina bidhalika akmalul minna. Allah ya yi mana mafi girman baiwa daga wannan. Dan abin da a sharri a gaya kana da maki baka san maƙiyinka na ba. Bisa hanya wani ya laɓe da wani irin gora tashi, baka san da shi ba. Komi ƙarhinka da dubarar ka, sai da ka ji ɗaya karan gora bisa hancinka zai gama da kai. Amma an ka ce to hanyar nan hawa na nan riƙe da kokara nai, sai ka san yadda za ka tafiya. Yanzu ka tafi sanin ka, da an gaya mana shaidan fa maƙiyin mu na, kuma yana nan ya ɗaukan mu kai ne alƙawali sai mun yi tarayya da shi a cikin jahannama. Shi a manufarsa, shi a gurinsa, akan haka yake aiki kashe kama ba dare ba yini. Don haka in kana na rabo, ka kare kanka ga biyar shaidan. In ku baka da rabo, ka gana ganin yi ma shaidan da'a mafita na i. Daɗin abin mata ka cewa hanyar Makka kowa da guzuri ne. Ita lahira haka take, ita hanyar Makka ta gaskiya. Ba wanda laihi ne zai shafarka, kuma ba wanda da'a ka za ta amfani. Da'a ka tana amfanin ka ne kaya. Saɓan Allah, mai saɓan Allah yana cutuwa na gawa garai. Iyaka dai abin da Allah ya ce ka yi, ka faɗa mai saɓan Allah ka yi, ka sauka da haƙƙinka kuma ka yi abin da Allah ya ce ka yi. In ya yi, kun yi tarayya ga alheri, ka samu lada, ya samu lada. In ma bai yi ba, ka samu lada faɗa. Amma dai ba a bar mu rufe ba, sai mun je lahira a cikin mu Allah baka ce wani akwai shaidan ba, an gaya mana. Kuma ga manufatai, ga guri ne, ga abin da yawa kai ne alkawali, kuma ga inda ya faru ƙiyayya tun daga babanmu. Ko ba Allah ya gaya mana wannan labari ba, mun ka ji labarin shaidan maƙiyin ubanmu na, a ya kamata mu ƙiya da shi. Balle Allah da kai na ka gaya mana shaidan maƙiyin ubanmu na, akan ƙiyayya tai da shi ya yi mai dukkan raba shi da wani alheri ya kaso ya gani ga dai. Allah ya sawwaƙa mana. Allah ya ce,
قال اخرج منها مذءوما مدحورا، لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji maganganun shaidan, kuma shaidan ya gaya ma Allah ba mu godiya ga Allah mafi yawan mu. Allah ce duk da wannan bar dai aljanna, je ka duk inda za ka yi sai ɓannar. Qala, Allah ce fakhruj minha, bar dai gidan, mazmuman, kana abin zargi, madahuran, kana korarre, ba kai ba rahama Allah. Kuma wannan rashin rabo na rahamar Allah ba kai ɗaya ba, ba ka ce za ka ja wasu ba, to liman tabi'aka, kwabbi ka bai cikin rahamar Allah, minhum, cikin waɗannan mutane. Kuma na ɗaukan ma kaina alƙawali, la'amla'anna jahannama, wallahi sai na yi cika jahannama dam, minkum ajma'ina, da ku gaba ɗaya, da kai da mabiyanka duk ku tahi, amma fa aljanna ba ku da ita, jahannama sai kun dankaru cikinta. Allah ka sauƙa mana. Qala lahul iblis, Allah yake gaya ma la'ananne, lamma qala ma qala, sanda yake gaya ma Allah maganganu ya faɗi. Allah ce ikhruj minha, bar gidan ga, khuruj sigar, irin fita ta kaskanci, wa ta ƙara da tozarta. Korar shi kare an kai mai, ba ma hisa hita da hankali ba, korar kare ta kaskanci tozarta. La khuruj ikramun, ba hita ta girmamawa ba, bal a'a, mazamuman, kana abin zarge, mazamuman, Allah ba ya san ka, madhuran, kana korarre, mubi'idan, ka nisanta anillahi, daga Allah, wa an rahmatihi, ka yi nisa ga rahama Allah, wa an kulli khairin, kuma ka yi nisa ga dukkan alheri. Allah ka raba mu. Allah ya ce kuma wallahi har da rantsuwa Ubangiji ya ce La'amna anna jahannama, wallahi sai na dankara jahannama minku da ku, minka da kai, wa mimman aka minhum, da kwabbi ka cikin su, ajma'in, gaba ɗayan ku. Wa hadha qasamu min Allah ta'ala, wannan rantsuwa ta daga Allah, annan nara darul sata, cewa Allah ya yi gida ne dama na jahannama, gidan masu sabo ne, labudda an yi mula'aha, kuma Allah ya ba makawa zai cika ta, minal iblis da shaidan, wa atba'ihi da mabiyanai, minal jinni wal ins, mabiyan nan aljinni ko mutum. Summa hadara Adama sharrahu, sannan Allah ya ja kunnan Annabi Adamu ga sharrin wannan mugun bawa, wa fitnatahu, da fitina ta. Faqala, Allah ya ce:
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة، ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake kiran Annabi Adamu alaihi salam da matarsa, yake gaya masu ga wurin da mana an ba su na ni'ima, aljannar da Allah ya tada da musu irin waccan aljanna wannan lokaci. Allah ce duk abin da a ciki komi an ba ku dama ku ɗiba ku ci, na sha ku sha, na komi ku yi, amma dai akwai ice ɗaya da Allah ya kafa muku doka kar ku taɓa. Wannan jarrabawa ta da aka wa ubanmu don ta zan sanadiyar hitowa ta daga aljanna hidawa duniya, saboda da ba don haka ba, ba a kafa mai sharɗin komi. Yanzu aljannar khuldi in mun ka shiga akwai sharaɗin ice? Komi a ciki an ce kulu wa sharabu. Amma saboda dama ba ai Annabi Adamu ba dan dawomar da shi wannan wurin, za a kawo shi ƙasa na ya zan halifar Allah da shi da zuriya ta yi. Qala, Allah ce: ya Adamu, ya kai Adamu, uskun anta wa zawjukal janna, ka zauna da kai da matarka wannan gida na aljanna, fa kula minha haythu shi'tuma, fa kula min haythu shi'tuma, ku ci duk abin da kuka so, duk abin da aljanna, wala taqrabu hadhihi, amma kada ku kanco da ita tanya. Akwai masu kauɗi su ce icen kaza na, icen kaza na. Allah bai ce ko da ice na ba, kuma annabi bai faɗa ba. Ice dai Allah ya ce in kun taɓa ta, fatakuna min zalimin, za ku kasance cikin azzalimai masu wuce umarnin Allah. Amara ta'ala, Allah ta'ala umarci Adamu, Annabi Adamu zai da matarsa Hawa, allati an'ama Allahu biha alaihi, wadda Allah ya mai ni'ima da samunta, li yaskuna ilaiha, don ya samu natsuwa da ita. Allah ya ba su umarni an ya'kula min aljanna, ci abincin aljanna, haisu sha'a, duk inda suka ga dama su yawata, wa yatamatta'a fiha bima arada, kuma su ji daɗi dukkan abin suka buƙata. Illa annahu ayyana, sai dai Allah ya ayyana, lahuma, gare su, shajaratan, wata itatanya, wa nahahuma an akaliha, Allah ya hane su cin wannan itatanya. Wallahu a'lamu ma hiya, Allah ya san wace itatanya ta, in ji mallam. Walaysa fi ta'yiniha fa'ida lana, ayyana mana iccen kaza na bai cikin fa'ida ba. Wa harrama alaihima akalaha, Allah ya haramta musu cin ta. Bi dalilin da bi za mu gane cewa haramun ta, inda Allah yake cewa fatakuna min zalimin. Dama a ka'idan malaman usuli suna karewa da kyace ko hushi yana nuna abin, wannan abin nan haramun ne. Don haka cewa yi cin ta zama zalunci na ya nuna mi haramun ta. Falam yazala mutamathilina li amrillah, suna nan riƙe da umarnin Allah tsawon lokaci, ba su taɓa wannan itatanya, hatta tagalgala ilaihima aduwwuhuma, har shaidan mara albarka ya zo ya kama musu wasawasi da rikici, ya kama tura musu ra'ayi, yana jefa musu dubara da za a sai ya kaɗa su. Iblisu bi makarihi, da wani irin makirci nashi, wa waswasa lahuma waswasatan khadi'ahuma, ya sanya musu wani wasawasi na yaudara biha a kanta. Kuma wa alaihima, ya cuɗanya musu ƙarya da gaskiya. Faƙala, sai cewa:
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وريا عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Da shaidan ya bi dukkan hanya tsawon lokaci yana rudar Annabi Adamu da matarsa ga wannan itatanya, don dai su zamano duka sun yi wa Allah ba daidai ba. In ya bi wannan ba su ga yadda bai ci ba nasara ba, ya dawo a wannan, ya tusa musu wasawasi da shawa. Hawa lahu shaytanu, shaidan ya tusa musu wasawasi li yabdi lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima, dan ya tona asirin su, abin da Allah ya musu sutura, ya tona sai su ba sutura. Fa qala, sai shaidan yake cewa, ma nahakuma rabbukuma, ba dalilin da kuka ga Ubangiji ya hana ku an hadhihi shajara, ga taba wannan itatanya ku ci ta, illa an takuna malakaini, kar ku zama mala'ikuna, ku mallaki komi ku zauna, aw takuna min al-khalidin, ku cikin dawwamammi. Ka san dan adam, wallahi ta zaci dan halin mutane. Kaji ka kabarta, ka ji mutum na ka shekara 8 wai, amma wai sai ce wai a ɗan ƙara mai, akwai gyara da kasance wai gyara. Dama an baka kayi ka gaza gyara. Najeriya ko yi shekara 8, 4 bai yi komi ba, bai iyawa takwalina. Kuma kullum ina baku shawara, ina faɗa, ko primary school an ka ba da headmaster, in aka kawo zarumi, watanni 4 na farko zuwa 5 ana ganin aiki ya sauya, canji ya zo, lalle an kawo headmaster mai son aiki. Amma in aka kai dakari, wallahi komi baya baya da kama yi. Allah ya sauka. Amma duk ba a kai na ƙwarai ba, aikin maza da aiki. Yasa lokacin da an haka muku wance ni ko shekara 4 kuna ka ce wai sai a haɗu ciya a takwali na, wallahi ba ku koma, ai kun koma. Tambi dattijawa da an haka Murtala, Murtala hau Najeriya, duka abin da haka ji Murtala ya yi cikin wata 6 na 7 an kashe shi. Murtala duk abin da ka ji an ce ya yi, wata 6 na yi hina mulki. Amma har yau Najeriya har shekara 100 ta wuce ana tunowa da Murtala cikin wata 6. Ga mai shekara 8 ya gaza aikin ƙwarai. Allah ka sauƙa mana.
Kwamiti uku ya kafa, ina ya kamata a aje Najeriya. Kwamiti na farko kenan, da creation na state da local government, a hitar da ADB, da gyara sha'anin ma'aikata, kuma duk aka yi cikin watannin.
Allah ya samu dace. Faqasahuma, da shaidan ya ga alama in hog abin ga magana iza ba ta yi, sai ya rance da Allah, ce billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya rance da Allah na Allah, shi da kayan mai rantsuwa ka ci shi. Duk nan ga da yawa wani yanzu dan bawon nayan da ya maka dubaru ya gama ka da Allah, sai ka ga ɗaya ka saka jiki saboda ya gama ka da Allah. Yanzu abin da ta ga yanzu ba a ce mu da rantsuwa, mu kam kowa ɓarawo na. Ɓarawo ba a yi mai sata maza, saboda shi kullum akwai sata cikin zuciya ta yi. Da ya je kasuwa, duk inda kuɗi ya suka sai ya kai su mugun wuri ya ɓoye, saboda ya shi da tunanin akwai ɓarawo kai kullum sahiya. Amma kai da manta haka da ana sata, sai ka aje kuɗinka inda ka ci, habawa ne, ina ka aje, ina haka, wallahi na ka ci, ai ba aje kuɗi na nan ga. An sake ma ina na nan ga, ka ce haba, ai ba aje waya nan. Saboda mi? Ka manta da ana sata dan ba ita aikinka ba. To Annabi Adamu na Allah ne, da haka an rantse mai da Allah, ga abin da aka sa in ka ci ta dawama ta tabbata. Inni lakum lamina nasihin, kuma wallahi nasiha na nake muku ne, ba wani abu illa nasiha. Kaga mai ma nasiha masoyinka na. Hawa waswasa lahuma, shaidan ya afka masa waswasi, waswasatul khadi'a huma, waswasi ne yaudarar su, kuma wa alaihima, ya ruda musu gaskiya da ƙarya. Fa qala, ya ce, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, ba komai yasa ubangijin ku hana ku wannan itataya ba, illa an takuna malakaini, min jinsil mala'ika, ku zama cikin mala'iku, aw takuna min al-khalidin, ku zama dawama. Fa kama qala fil akhirati ayatul ukhra, kamar da Allah ya ce kuma, fa hal adullukuma ala shajaril khuldin, da ya ga yayi ya ce kai, kuna son in goya muku iccen da za a dawoma a cikin aljanna gaba a hita, wa mulkin la yabla, da mulkin da bai karewa bai tsufa, kuna nan. Ma'a qauli hadha aqsama Bayan haɗu wannan magana sai ya rance lahuma billahi inni lakuma laminan nasihin, kuma wallahi nasiha na nake muku min jumlatin nasi, ni cikin taron wasu suka haisu qultu ma qultu lakum ma qultu, duk abin da kuke na haɗu wallahi nasiha ta. Fadallahuma bi gurur.
فدلاهما بغرور، فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة، وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Shaiɗan ya cimma da ya kaso, Annabi Adamu ya afka ga cin iccen gada aka hana shi da shi da matarsa. Fadallahuma bi gururin, ya ruɗe su, ya ja ra'ayinsu, ya gwada musu dukkan shawa, har suka waye gari suka faɗa cikin abin da ya tarkon da ya musu. Falamma zaqa shajarata, suna yaga wannan iccen da aka hana su, badat lahuma sau'atuhuma, sai suka kuma tsirara duk ta zube. Faɗafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna, suka kama kuma yanzu baɗar ganyen itacen aljanna suna rufe jikinsu. Da haka cikin su kaga da mu haka ga ni'ima gare mu, ga kuma saban Allah shi ka sa kuma cikin wahala. Duk wanga wahala da ka gani, wallahi saban Allah muna kawo mana shi. Akwai kayan da za mu ji daɗi, amma Allah ya gama mu saboda ba mu da halayen ƙwarai, sai Allah ya kawo mana muggan mutane ba mu shugabanci. Sun tara abin da su ce karansu ma ya hika daraja. In karansu bai da lahiya, akwai likita, akwai asibiti, akwai abinci. Cin abinci guda na kare dubu kusan 70, 100. Abinci ne daga waje aka kawo shi, bugo ya aka yi cikin leda da komi a kawo mai. Kai ko kai mai gadin su, ɗan sanda riƙe da bindiga, a baka albashi 70,000, ka ce sore sa, ai wallahi an ƙara mana albashi 70,000. No science. Ko kuɗin abincin kare guda bai ba.
Wannan duk zamanin Abacha ana biyan albashi naira 700. Wani finance director na gidan gwamna ya ce karen gidan nan naira 7,000.
To ka jiya.
30,000.
Aka bi ci ga wata albashi 700.
Albashi ɗaya rana ya hau aka ba mutum gwamna.
Allah ka sauƙa mana. Ka ji kare ya hika.
A baka naira
Sai ga su tsirara. Da haka Allah shi kawo mana gyara. Fanadahuma rabbuhuma. Suna wannan hali sai Ubangiji kire su ce, alam anhakuma, ba dama ban hane ku ba, an tilkuma shajara, taɓa wannan itacen ban hana ku ba. Wa qul lakuma, kuma na bayyana muku, inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Shaytan na kuna bayyana ne. Allah ya faɗa mana. Kai, Allah ka saboda rahama. Wannan bawa Allah ka shiga tsakanin da shiya. Annabi Adamu annabin Allah, bawan Allah nagari. Amma shaiɗan sai da ya samu nasara ya kaɗa shi cikin rami. Mu da adda zuciya kamar baƙin gawayi, sai dai rahama Allah. Allah ka shiga tsakaninmu da shiya. Fadallahuma, ya ruɗe su, nazalahuma an rutubatuhuma, ya sauka su ga matsayinsu. Aliya maɗauki, allati hiya bu'udun an zunubi, da su nisanci zunubai. Wal ma saban Allah, ila talassum, suka cuɗan yanzu bi auda'iha, da faɗawa ga musibin sabon Allah. Faqaddama ala, aka suka faɗa ga cinta. Falamma zaqa, sai suka cin wannan itatanya, badat lahuma sawatuhuma, ay zaharat auratuhum, kullu wahid minhum. Al'auratu faɗu minhuma, daga cikin su, badat ba'da ma kana mastura, bayan da al'auratu suna ruhe sai ga su tsirara. Fasara urya, su kuma tsirara, baɗin min taqwa fi hadhihi hala, amma cikin suna cikin tsoron Allah cikin wannan hali. Athara fil libasin zahira, wanda shi ke tasiri ga sutura da a bayyane. Hatta in khala'a, sai suka rigita, suka kama zaga, zaharat auratuhuma, ga su ta bayyana ga hili. Falamma zaharat auratuhuma, da al'auratu ta bayyana, khajala, sai suka tsorata. Wa ja'ala yakhsifani, suka kama yaga, suna ruhawa, ala auratu, ga al'aurarsu, min auraqil shajaratil janna, ganyen itacen aljanna. La yastura bi zalika, da su ruhe jikinsu da wannan. Fanadahuma rabbuhuma wa huma bi tilkal hali, sai ga ubangijinsu ya kiraye su cikin wannan hali, mubahuhan, yana mai ƙure su, wa mu'atiban, yana mai zargin su. Alam anhakuma an tilkuma shajara, Abu na farko, ban hana ku cin wannan itatanya ba? Ba ansa, tunda an hana. Kuma wa aqul lakuma, ban gaya muku ba, inna shaytana lakuma aduwwun mubin, shaydan makiyinku na bayyananne. Falam iqtarahuma min an-nahy, dan mi kuka faɗa mu hanan ga da an kai muku? Fa adaituhuma aduwwakuma, kuka yi da'a ga makiyinku shaydan. Wa hina idhin manna Allahu alaihim, wannan lokaci sai Allah ya masa baiwa bi taubatin wa qabuliha, suka tuba ga Allah kuma Allah karɓa. To kaji inda aka kasa, shi shedan da yawa Allah laihi bai dawo gyara ba. Annabi Adamu na Allah na, shi da yayi da shi sai gyara, ya dawo ya koma ma Allah, Allah ya karbai. Da ma ba saban Allah ba, shi su laihin mu duniya an yi mu don ma mu yi laihin, amma in aka yi laihi to a tuba ga Allah sai a gyara. Fa atarafa bi dhanbin, har ma ya furci da zunubai. Sun ce dama cikin istighfari wanda ya daraja shine bawa ya da mai lahina. Allah, na yi ma laihi, na san na yi ba daidai ba, ina roƙon rahama ka Allah, kai mun kaza. Ya haɗe astaghfirullah, Allah ya sauƙa mana. Fatarahamna bi qabulil tawbati, sai Allah ya musu rahama da karɓar tuba. Wasu alallahu magafira da faqala, suka ce:
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Da Annabi Adamu da Hawwa'u sun faɗa tarkon shaidan, Allah ya kare mu gare shi. Ƙala, suka ce: rabbana zalamna anfusana, Allah, mun zalunci kawunan mu ga aikata abin da ka hane mu, kuma babu mafita gare mu Allah, wa in lam taghfir lana, in baka gafarta mana ba, wa tarhamna, kai mana rahama, lanakunanna min khasirin, za mu cikin masu dama. Lallai rahamar ka da ka aji ba mu samunta, don haka za mu zama cikin masu hasara, mu yi nadama ga aikin da mun yi. Annabi Adamu da Hawwa'u duk da sun yi wa Allah ba daidai ba, su tuba ma Allah, shi ko Allah mai karɓi tuba na ga bayansa. Har ma annabi yake cewa ba dan zunuban da kuke yi ba kuna tuba ga Allah, da kun zauna kamar mala'iku ba ku saban Allah, da Allah ya tahir da ku gaba ɗai sai a kama hasawan. Don haka shi ma kuskuren ka gyara wata ibada ta. Suka ce bawa yana riskar matsayi mafi girma a wajen Allah dalilin saɓon Allah wanda da'a bata kawo mai ba. Kawa Allah laihi, amma sai ka gano kai laihi, ka koma kana kuka ga Allah, kana neman istighfari ga Allah, kana jayuwa ga Allah, kana kankan da kanka ga Allah, ka hana kanka kwanci hankali, har Allah ya ce wani na gafarta ma duk abin da kai min duniya da lahira, aljanna direct. Allah ka ba mu iyo gafara. Shi wanda ya da'a Allah tuba za shi, shi gane ka kujiya ya kwana yana abin ga. Don haka zunubi yana iya sa bawa ya samu abin da da'a ba samu ba, amma bawa ya ji tsoron mai shiya, ya koma ma Allah. Ba wani laihin da ya girma ga Allah bai yahiya, babu shiya. Duk da kafircin da Allah bai gafara, a mutu ana mi, ana shirka. Ba wanda ya girma ga Allah ya yi laihin da kawai ko ya tuma Allah bai, Allah komi yawan zunubi Allah na gafara ta yi. Da na saɓon Allah da na kafircin da na wani iri, ba laihi da aka cewa irin wanga Allah bai yahewa, Allah bai da wannan. Allah gafurur rahimun na. Ba yana son bayi su tuba mai. Hadisi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Annabi Allah ya yi tsananin son tuba bawa fiye da wanda a cikin daji, a cikin hali, yana cikin daji sahara, ba ruwa, ba ice, ba abinci, abinci ne na saman raƙumi, sai raƙumin ga ya fisge mai tafiya ta yi, je da abincin da ruwan da komai, ya ɗeba tsammani ga samun wata rahama ta abincin ga nashi, yana jiran mutuwa sai zo ga itace wani samu inuwa ice ya kwanta. Yana cikin jiran haka, yana jiran mutuwa, sai ko da ya buɗe ido sai ga raƙumi ya tsaye, ya yi dururin ga ragwamar raƙumi ya riƙa, sai ce Allah kai abawa na, ni a ubangijinka. Saboda daɗin farin ciki har ya kuskure, ya ga mutuwa ga hili, sai ga yanzu ga mahita.
Abinci ne bai taɓa ba, ruwa ne nan. Ya ce to yadda wannan bawa ya shiga cikin hali, daga baya ya koma cikin farin ciki, farin cikin wannan bawan to bai kai farin cikin Allah ba ga in bawa ya saba ma Allah ya tuba. Kuma Annabi ya ce mana ba Allah ya yi tausan bawa ne hiyar tausan uwa ga ɗa. Ka ko san ba uwa ga ɗa. Don haka Allah yana son mu da rahama ta tausayin mu, amma in muka wa Allah ba daidai ba, kar mu yi ja, kan mu ɗauki cewa akwai dama, mu koma mu Allah mu yi raki. Yadda da kana da Ubangiji Allah, kuma ka yadda da cewa yana da gafarar, ka yi mai yabo na ƙwarai, kuma ka kakka yi mai tubar mazuri in ji mata, ka yi gobe ka koma, to Allah dai ya yi mana, kuma gobe kuma za a yi, a'a, ba haka aka so ba, in an tuba a komawa sai dai wani lihi can, don na duniya ita da ma gidan lihinta. Allah ka shirya da muwa. Qala, Annabi Adamu sai yake cewa rabbana zalamna anfusana, Allah mun zalunci kawunan mu, wa in lam taghfir lana, in ba gafarta mata rahama kai mana rahama, lanakunanna min khasirin, zuci masu hasara. Ai kada fa'alna dhanba, mun aikata zunubi, allazi nahaitana anhu, wanda ka hane mu gare, wa adlalna bi anfusina, mun cuci kawunan mu, bi iqtirafi zambi, mun yi hurci, mun yadda Allah mun yi da hinga, wallahi ba mu da shakka. Wa qad fa'alna sababal khusran, mun aikata duk dalilin da ka ja muna asara. In lam taghfir lana, in baka yi mana gafara ba, mun yi abin da duka ja mana hasara, bi mahawi asar zambi, da shahe dukkan alama zunubanmu, wal uqubati, da mana uquba tai, wa tarhamna, kai mana rahama, bi qabuli tawbata, ga karɓar tuba, wa mu'afata, da kauda kai da yahiya, an amsali hazil hadaya, ga irin wannan kurakurai. Fa gafara Allahu wa gafara Allahu lahum ma zalika, sai Allah ya musu gafara wannan zunuban nasu. Allah shi gafarta mana. Sai Allah ya yi musu, ya yahe musu wannan zunuban su. Wa asa Adamu rabbahu, Allah yake cewa Annabi Adam ya saba Ubangiji ne, wa gawa, yayi ba daidai, ya saba mu Allah. Summa jtabahu, sannan Allah ya zaɓi rabbuhu, Ubangiji ne, fa taba alaihi, Allah ya karɓi tuba tai, wa hada, shi da shiya. Shedan ya kaɗa shi, amma Allah ya da bawa ne. Haza wa Iblisu mustamirun ala igwa'ihi. Shi wannan Annabi Adamu kaje da kai ƙarshe da ubangijinsa, amma shaidan la'ananne ya ɗore ga ɗagowa ta da Allah. Gaira munqadi'in an isyanihi, bai yanke ga saba mu Allah ba, yana nan yana yi. Faman ashbaha Adama bi itirafin, ko yayi kama da irin Annabi Adamu, yayi furci da yawa Allah ba daidai ba, wa su'alil magfirati, yayi tambayi Allah gafara, wa nadama, yayi nadama, wa iqla'u, ya yanke, in sara zanubun zunubun ijtabahu rabbuhu wa hadahu. Komai yawan zunubai ne, Allah na zaɓe ne, kuma Allah shi da shiya. Da haka yadda ka ji Annabi Adamu yawa Allah ya ba daidai ba, ya koma ma Allah, to ka zan irin Annabi Adamu. In kai ba daidai ba, i gaggauta ko tuba ga Allah, ka nemi shiri da Allah, ka nemi gafara Allah, Allah zai gafarta ma. Allah ya gafarta mana. Wa man ashbaha Iblis, wanda ya kama da la'ananne shaidan, iza sadara minhu zamb, in yayi zunubi, la yazalu yazdadu, kuma bai gusa ba, karuwa ɗaya ke yi, kullu sabawa Allah yake, ba magana yake gyara ba, min al-ma'asi, saban Allah, fa innahu la yazdadu min Allah illa bu'dan. Ba abin da karuwa shi wajen Allah sai nisanta daga Allah, ba shi ba rahama Allah. Don haka in kana son ka zan Annabi Adamu, in ka wa Allah laihi, biɗi rahama Allah da gafara Allah, ka tuba mu Allah ka bari. In ka nace kana ka koyi shaidan, mun ga da Allah ce maƙiyin ka na maƙiyin ubanka na. Allah ka so mu da rahamarka. Allah ya ce,
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Allah ta'ala yake gaya ma shaidan, yanzu dai da Annabi Adamu ku bar aljanna gaba ɗaya, kowannen ku ya sau ƙasa, ba magana zama cikinta. Ƙala, Allah ya ce, ihbidu ba'dukum li ba'din adu, ku zo duniya da ku da shi kowa na maƙiyin wani. To mu wanga maƙi Allah ka raba mu da shi, saboda maƙiyin da baka gani yana yaƙin ka da makaman da baka san su ba, baka sani ba. An ba shi damar da ba a baka ba, an sauwaƙe mai sarrafawa yadda baka iya sarrafawa.
Dan in ganin shaidan muka da yanzu mun halba dan iska. Wallahi da yanzu wani ya yi dululun da shi ko kakana a gama da shi, to ba a gani. Amma kariya mu guda, azkar da addu'o'in da Allah Annabi ya bamu, sai mu tsare su ko mu koma ma Allah. Allah ka ba mu ikon koma maka. Ku bar wannan gidan da ku da shi kuna maƙiyan juna. Walakum fil ardi mustaqar, inda za a zauna duka gaba ɗaya ƙasa nan za a zauna wuri guda, mata ila hin, ku ɗan ji daɗi zuwa ƙarewar lokutan ku. Qala habidu, qala Allah mukhadiban li Adam, Allah ya ce yana magana da Annabi Adam Hawa'u, bil lafzil jam'i, da lafazi na jam'i, li'anna al iblis habada qabla ila sama'i, domin shi bidi tun gaba ɗaya an sauka tun sama. Thumma habidu jami'an ila al-ard, aka kawo su ƙasa gaba ɗaya, ga shaidan ga su. Wa karrara al-amru li iblis, an maimaita umarni har da iblis. Taba'an lahuma, sai ya bi su cikin umarnin da an ka ba su, ku zauna nan ƙasa. Li ya'lamu annahum qara'ana abadan, don ya san cewa nan a matabbata. Li'anna iblisu la yufariqul insan, dan adam shaidan bai rabuwa da shi. Bal yulazimuhu kullu mulazima, shaidan yana lazimta dan adam dukkan lazimta, ba dare ba yini, kullum yana nan yana faɗa da kaya. Wa yabdhulu kullu juhuduhu fi idlal bani adam, kuma yana ba da dukkan ƙoƙari da himma tai sai ya bata da dan adam. Allah ka samu da rahamarka. Wa jumlatul ba'dukum li ba'din adu fi mawdi'un nasbi ala al-hal min damir allazi huwa al-waw, na halin waw, ay ihbidu. Wal khilas al ma'ana anna Allah ta'ala, takaitan magana cewa Allah ta'ala qala lahuma wal shaytan, ya ce ma Annabi Adamu da mata ta da shaytan, ihbidu jami'an min aljannati, ku bar aljanna gaba ɗayan ku, ila al zuwa ƙasa, muta'annidin, kuna masu nisanta ta, walakum fil ardi istiqrar, matabbatar ku wurin za ku zama ku rayu ina ƙasa, mawdu istiqrar na matabbatar ku, tatamatta'una, za ku ɗan ji daɗi nan ƙasa, wa tanfita'una, ku amfanu, ila hin inqiza ajalikum, har zuwa ƙarshen ajalinku. Dan ajalinku ya zo, daɗa a kwashe daɗa kaya a kuma ina mai kayan. Allah ka so mu da rahamarka. Allah, wannan bawa da ka haɗa mu zama da shi, ya maƙiyin mu da ka haɗa mana, Allah ka shiga tsakaninmu da shi. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, Allah, in ba taimakonka ba. Allah ka yi mana rahama, ka raba mu da shirin shaidan, ka ɗebe shi, ka rinja da mu a kai ne. Allah, kada ka yi mashi rabo ga cikin mu. Allah, kakka sa ya samu abokan zama cikin mu ko guda. Allah, kare mu, ka kare al'umma mu baki ɗaya. Abin da kuɗi sawaba, Allah ta'ala ka ba mu lada. Kurakure, Allah shi gafarta mana. Bukatun mu ƙanana da manya, Allah shi biya mana. Haɗuwar mu da gaban mu, Allah ka sanya mata albarka. Allah, wannan taro namu, Allah ka san kowane muna tashi buƙatar zaman kai ne. Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka biya mu kowa tashi buƙata. Allah, a buƙatar mu ƙasar gabaki ɗaya, Allah ka santa. Allah, muna buƙatar shugabanci na gari, Allah ka kawo mana shiya. Allah ka sauya ƙasa ga daga azzalumai ka ba adalai. Allah ka jaye azzalumai ga kusancin mulkin ƙasar ga. Allah ka kawo mana wanda ka iya gyarawa tsakaninsu da Allah. Allah ka kawo mana gudunmuwa daga gare ka. Allah ka so mu da rahamarka. Allah ka taimake mu, ka biya mana dukkanin buƙatunmu. Yan uwanmu da ba su da lahiya gida da asibiti, Allah ka ba su lahiya. Alhaji Halliru Abdullahi Bala da baban su Waziri da sauran bayan Allah daban-daban gida da asibiti ba su da lahiya. Allah ka san damuwar kowa, Allah ka ba su lahiya. Mu da adda lahiya, Allah ka maka da'a. Iyaye mu raye da matattu, Ubangiji Allah ka masa kuma da rahamarka. Mu da an raye, Allah ka shirya da mu da maka da'a zahirin mu da baɗinin mu. Zuriyar mu, ƴaƴan mu da ka ba mu, Allah, waɗanga matasa, Allah ka zuba musu albarka. Matattun su, Allah ka tare mana suwa. Shiryayyun su, Allah ka tsare mana suwa. Allah ka hore musu haraka yi da haraka yi da sanin ciwon kansu. Ka raba su da shaye-shaye da ɗauke-ɗauke da cince-cince da ƙetare-ƙetare da faɗanan faɗanan ga duk wani rashin gaskiya, Allah ka su da shiya. Allah ka sanya musu ciwon kansu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.